Baba Suda, Sarkin Labari.
Wai zaman baka baka ‘yan maza suke yi su ringa buɗe ƙafafuwansu duk suna takurawa mata a baburin a daidaita sau su yi tana niƙarsu.
Saboda wani ma sai ya matse ka ya matse ka, ka san da yanda wasu mazan suke.
To wata dai ta yi dagiya ta ce kun yi kaɗan ɓata garin maza masu matsar mata a baburin a daidaita sau, kun yi kaɗan ku jefa ta cikin wani hali.
Wallahi ba wanda ya isa jefa ni a cikin wani hali, kana matsata zan kifa mamari. Wallahi sai dai kawai ka ji baka nan nema haɓo.
To ita kuwa wata ta ce abin da ma ya fi ƙona mata rai ɗumamar yanayin mazan, dama yawanci da yamma ne gefen almuru ana wuyar a daidaita sawun sun dawo daga ƙodagonsu sun ɗauko rana.
Wallahi maza wari ne da su wasu, sai dai ka kau da kai ka toshe hancinka.
To iyaye mata sai a gafara a kauce, Sinasir ya shigo cikin baburin a daidaita sahu.
Ai duk namijin da bai yi wari ba, ai bai riƙa ba. To wa ya fi wani yanzu? A sun fi maza wari.
A wallahi maza sun fi mata wari.
To ɗan tsaya haka, tun da dai abin ya koma muhawara, idan mun je cikin shirin zami su kuwa da zamiya a kan batun. A wani ɓangaren kuma ya manta carbinsa mai dubu na lazimi a wancan gida na Gwauron Dutse, an ce ya je ya ɗauko ya yi rantsuwa ba nasa ba ne, idan ma suna so su riƙe.
Wallahi wallahi ba nawa ba ne.
To za dai mu jiya aka ƙare, shi kuwa wani Romeo baban soyayya ɗan sheka ya sami labarin an kama budurwarsa an kai ta kurkuku ya bi ta.
Kwana na nawa ina ta gokon har Gwauron Dutsen naje.
To ko yaya suka yi da ma'aikata a kurkukun? Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki ko nasara na jin tsoronki. Kuma gabanin mu nutsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a takaici.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Awareness for Human Rights Charity Foundation ta yi kira ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da ya ƙara zurfafa bincike wajen gano dalilan rasuwar kwamandan rundunar tsaro ta Antifon Sinacin Inuwa Salisu Sharaɗa, tare da ɗaukar matakin gaggawa akan duk wanda aka samu da laifi. Majalisar Dokokin Jihar Kano za ta yi gyaran dokar kotunan shari'ar Musulunci da kuma kotunan ɗaukaka ƙara na shari'ar Musulunci a jihar ta shekara ta 2025. A nan kuma gamayyar ƙungiyoyin horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na M&B ta yi kira ga gwamnati da masu hannu da shuni da su ƙara himma wajen tallafawa masu buƙata ta musamman ta ɓangarori daban-daban domin su riƙa dogaro da kansu. Aminu Ahmad Abbas daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda wasu matan suke yarda su yi komai ba komai inda har za su mallake maza.
Akwai saƙon Aminu Taku Rano da ya ce, ai su da kowace mijinta za ta aura. A ra'ayin Aminu Kano mai Garko cewa yaudara ta tashi daga kan maza ta koma kan mata. Shi ko Alasan M Inuwa cayi ta wallahi ni ina ganin Baba Suda wannan son zuciya ne. A ra'ayin Hamisu Bala Hamisi Garko cewa babban dalilin hakan tsadar da mu samari muke yi da kuma zallar son zuciya. Shi ko Nazifi Alfijir Sheka cewa farashin maza ne ya karu da kashi 85 inda farashin matan ke ƙara sauka da kaso mafi yawa. Mu karkare da saƙon Hafsi Ahmad da ta ce mu dai muna dogara ga Allah har ƙarshen rayuwarmu.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda mata suka koka dangane da wani irin hali mara daɗi da suke tsintar kansu idan zaman adaidaita sau na lalura ya haɗa su da ɓata garin maza masu zaman baka-baka ‘yan buɗe ƙafafuwa, duk su mammatse waje su takura musu su yi tana niƙarsu.
Ba ma jin daɗin wannan yanayi saboda wani ma sai ya matse ka ya matse ka.
Ga yanayi da ake ciki dai. Ka san dai yanda wasu mazan suke, idan ka shiga a daidaita wani Allah Allah yake ma mace ta zo kusa da shi ta zauna, sai ya ta matsarsa, abin da ya ba daɗi. Ya kamata a ce a daidaitar maza daban ta mata daban inda yiwuwar haka.
To ana ganin wai ai shiru ma yadda ce.
A'a, gaskiya ba wata yadda, ai alama ma daga fuskar mutum ake fahimtar ta. Kallo ma wani abu ne.
To duk yanda aka yi mazan ba sa gane yaren fuskar kenan.
Suna ganewa wasu, sai kaga ya shiga taitayinsa, musamman idan ka mai zabur zabur.
To wata dai ta yi dagiya ta ce ba su isa ba, sun yi kaɗan ‘yan maza ɓata garin masu matsar mata a baburin a daidaita sahun su jefa ta cikin wani hali.
Wallahi ba wanda ya isa ya jefa ni a cikin wani hali, kana matsata zan kifa mamari. Wallahi sai dai kawai ka ji baka nan nema haɓo.
Ba uzuri?
Uzuri. Sa! Ya ma samu naman raini kenan. Ai ba raini.
To amma wasu sun ce wasu da fuska suke musu yare.
Ito, ai ka zubatun na da zubatun suna latsa da haka sai su samu daidai su. Amma idan mutum ya ce zai matse ka, wallahi kana watsa mai mari tafi da haɓo, to sannan ne zai gane Allah ɗaya ne. Ba zai sake ba.
To ke ba za ki shirin ba kenan.
Shiru, a ta yaya zan shiru? Ai ba bayani na shiru. Batu na shiru ai ba shi ba ne. Mafita kawai idan ka yanka mutum mari sai ai dole ne zaka haɗa mai jama'a. Za a tami to kafin a ce me ya faru ni na aiwatar da hukunci. Ko ni ko kai.
A'a, ko ke ko shi dai.
To ita kuwa wata cewa ta yi, abin da ma ya fi ɓata mata rai shi ne ɗumamar yanayin mazan. Dama yawanci da yamma ne gefen almuru ana wuyar a daidaita sahun. Sun je ƙodago sun dawo sun ɗauko rana su cuso kai cikin baburin a daidaita sahu ai ta ɗumamar yanayi.
Sosai kuwa ana takurawa mata 100%. Wallahi ba ma sake ba, sai dai ka kau da kai ka toshe hancinka, sai ka daɗe ka sa turare kala nawa ma warin nan bai fita ba. Wallahi maza wari ne da su wasu.
To iyaye mata sai a gafara a kauce, Sinasir ya shigo cikin baburin a daidaita sahu.
Ai duk namijin da bai yi wari ba, ai bai riƙa ba. Ai rikakken namiji shi yake wari ko abin suru, macen warinta daban na namiji daban.
To ba kwa wani abu don ɗan rage kaifin warin?
To ko me za ka yi, ka yi wanka da safe da sabulu, ka shafa turare, ka tafi ka je ka yi libiranci, gumi ya tashi. Su ma inda irin aikin maza suke, in suka duso ka haka za ka ji wannan warin, ba za ka iya haɗiyar yau ba.
To wa ya fi wani yanzu?
A sun fi maza wari.
Eh?
Sun fi maza wari. Saboda yanzu macen da ta kwan 40 bata kwance kitso ba, in ta doso ka ya za ka ji?
A wallahi maza sun fi mata wari, saboda mace dai akwai kayan ƙanshi, shi ko wani namijin ma bai damu ba ma da gyaran jikinsa, ballantana kayan ƙanshi.
To kun dai ji abin ya koma muhawara, ko da dai wani ya ce duk tsuntsun da ya ja ruwa ai shi ruwan zai doka.
Ita macen me kai ta har ta yi yammar bata koma gida da wuri ba? Lokaci lokacinmu ne na tasowa daga gun leburanci. Ke san da kika fita sai ki ƙoƙari ki koma gidanki da wuri don ki haɗu da iyayenki da ƴan uwanki da sauran mutane. Amma kin yi yamma?
To amma me yasa kuke zaman baka bakan? Kuna buɗe ƙafa ba za ku kame jikinku a gefe ba.
To ai su ma ai ba kaman suke ba, a buɗe suke. Tunda su ma in sun same ka buɗe su matse ka.
In aka bar maganar da ma'aiki ya faɗa, dole a faɗa layin da ba na daidai ba. Tsarin lokutan fita a lokutan addini daban suke, mu kuma mun saɓa da su. Mazaje sun ban matayen suna fita randomly, shi yasa ake cin karo tsakankanin maza da mata.
To kafin mu je ga malamai da hukumar Hizba, bari mu ji me su ‘yan adaidaita sahun za su ce a kan batun.
Mu mun fi tausaya musu fiye da mazan ai, tunda suna da rauni. To amma matsalar ana kokawa da yamma, maza sun fi yawa tunda bakin kwari ne, Sabon Gari da sauransu, maza da kokawa ake hawa abin hawa. Kai duk wanda ya hau ɗaukarsa za ka yi. Ita kuma mace ta zo tana kokawar ita ma sai ta shiga. Kaga kai mutum ba zai hau ka ce mar ya sauka ba, lalle sai mace ba. To ka ji irin dalilan da ya sa kawai mata suna wannan koken.
To yanzu dai ga malam ɗin kuma mataimakin babban kwamandan hukumar Hizba Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar kuma ya bigi jaki ya bigi taiki.
Da matan za su yi ƙoƙari su kare mutuncin su, kare ɗaukakar su da martabar da Allah ya ba su, su nuna mutane idan da maza a ci ba su shiga wasu abubuwan da duk an yi maganin su. Amma ita kanta macen bata san darajar kanta ba. A dai saunan sai da su gane mata ma sai ga sun zauna a gefen su, ba mata aure ba babba babu yarinya. Shi kansa namijin akwai matar da zai gani wallahi ba zai matsa kusa da ita ba. So da kamun kan da zaki shi zai nuna ki. Amma kin san ballaga zaki yi wata shiga wata iri, wani sa'in ya shigo ya ga ke ma kina hira dan asahu, kina hira kuna tafa kuna shewa, to ya za shi ma.
Ma ba zai saki jiki ba. Su kuma mazan nan su gane wannan abu ne na mutunci. Idan matarka ce ko ƴarka ce ko ta haka ce ko maharamiyarka ce, ba ka so a mata haka ba. A hasbance kuma wannan abubuwa ne da muke kama.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda aka yi muhawara a kai.
Za mu buɗe ra'ayin yau da ra'ayin Maryam Ɗanliti. Ta ce wallahi wannan abun yana ɓata min rai matuƙa, shi yasa wata rana kafin na hau idan na ga namiji a ciki ba ma na hawa, amma idan ina ciki ya hau ba na jin daɗi sam, dan Allah maza ku gyara. Imran Musa Jahun ya ce to amma ba ma mata iya kaɗai ba, ko ni namiji wani lokacin ina jin babu daɗi ko kaɗan su bi su gundiri mutum. Razumi Aminu Sidi mai zoɓo ya ce laifin na mata ne da mazan da direbobin da uwa uba kuma gwamnati, tunda hakan ai ya saba da tsarin musulunci da al'adar mu ta Hausa Fulani. Ina fatan za mu haɗu mu gyara. Malam Musa Rafin Kuka ya ce laifin matan ne tun farko, dole su ci gaba da fuskantar ƙalubale irin wannan. Safiyanu Mustapha ga ya ce ai wasu mazan marasa tsoron Allah ne su ne suke yin haka. Awal Muhammad Fidikili yake cewa maganar gaskiya mu kanmu maza muna haƙuri da irin waɗannan mazaje da suke da babbake waje idan sun hau abin hawa. Wasu matan su ma hakan suke, fatan mu dai Allah ya hore wa kowa. Aisha Hassan ta ce abin ba daɗi, wallahi wasu har ɗage maka har mata suke yi, daga nan sai ta yi tsit bata ƙara cewa komai ba. Na so karanta ra'ayin Adamu Abdullahi Bamsu amma dai lokaci ba zai bari ba. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla an yaba da aikin mai dala. To nan kuma wani matashi ne ya manta carbinsa mai dubu na lazimi a wancan gida na Gwauron Dutse, kuma bayan an ci giya an ce da shi ya je ya ɗauko sai ya yi rantsuwa ba nasa ba ne.
Wallahi wallahi ba nawa ba ne.
Ba zai da wannan kaddara ai ina ai wannan kaddarar da Allah ya ɗora min ita ce kaddarar da Allah ya yi zan shiga a rayuwata, kuma in Allah yadda an yi an gama.
Yanzu tafiyar dai za ka yi kenan?
Ranka daɗe, kai ma ka fi so in tafi ai ba.
To ga abokan zaman ka ba za ka raka su ko da iya bakin gidan ba ne ba, in ka ga shiga su sai ka dawo.
A'a, ba za raka kowa ba. Ai ni yadda Allah ya yi min to shikenan.
Kai ma faraka ka aka yi sanda za a kai ka.
Rike dole ba, tunda da bindiga aka sani a gaba aka raka ni.
To fatan dai matasa za a kiyaye, ko da dai shi kuma wani Romeo baban soyayya ɗan sheka da ya samu labarin an kama budurwarsa an kai ta kurkuku sai kawai ya bi ta. Kuma yana zuwa sai ga ta ta dawo kotu, ashe jiran hukunci ta je te na kwanaki 3.
Gunda Allah ya taimaka ma wajen kwana 3 da suna hannun ma ba su gaya mun ba, ni ma labari na ji a gidan zoo, na je gidan su yarinyar mamanta take tabbatar mun da cewa haka. A batun aure yana nan, inda baya nan ai ba zan zo ba. Kwana na nawa ina ta gokon har Goron Dutsen na je.
Waiwa ya ja mata?
Sharrin kawa, kuma kawa ta gudu ita ba a kama ta ba. Ai da zan san inda take wallahi ni sai na ɗauko ta da kaina, wallahi na ɗauke ta.
To wai ashe tana cikin waɗanda ƙawayen suka gayyace ta gayyar soɗin bikin badde ɗin ɗan daudin nan mai suyar wainar fulawa a kasuwar Famsanta wanda ‘'yan Hizba suka kama.
Wallahi tallahi ni ban ma san shi ba, ban ma taɓa ganin shi ba. Kwata kwata ban san shi ba. Kawai muna zuwa muna fitowa kawai sai aka kama mu.
To bayan dai kotun ta yi musu hukuncin ɗaurin wata ɗaya a gidan gyaran halin na Gwauron Dutse sai ya kasa binta. Su je su hau motar a kai su tare, tun da dai ai motar kyauta ce, maimakon hakan sai ya tsaya yana yi mata addu'a don ita ce ta dace da ita har ma da sauransu gaba ɗaya.
Kwarai ma kuwa, fata na Allah Ubangiji Allah sa ya zama musu darasi, ba ma su wanda suke da sha'awar za su je guri irin wannan, Allah Ubangiji Allah kar ya ba su ikon zuwa tunda ba ne na alkhairi ba.
To ya Allah Ubangiji ya amsa addu'ar, mun tafi gun Tijjani Adamu ya kawo mana bitar rahotannin ‘yan zazu.
A rahotannin 'yan zazu zan fara ne da rahoton Yusuf na Daba Ismail wanda ya zanta da mabiya addinin Kirista a nan Kano dangane da batun nan na Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, da ya ce zai kawo hari Najeriya.
Sunana Isiyaku Sabo Masta, Kirista ne. Mu dai kasan nan muna zaman lahiya da kowace addini. Itilai da ta shafi Najeriya ba Kirista kadai ba, har musulmi. Duk ba wanda ba a kai shewa. Muna mamaki ma da muka ji wannan kalaman da shi shugaban Trump ya yi, don gaskiya abu ma ya ba mu mamaki.
Su kuwa ɗaliban legal 'yan ƙaramar hukumar Dala roƙo suka yi ga ɗan majalisar su ya fitar da su kunya na biya musu kuɗin makaranta, kamar yadda suka zanta da wakilin 'yan zazo Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.
Taimaka mana, muna cikin wani hali. Mun shiga ɗakin jaraba an koro mu sakamakon ba mu da registration number. A da an biya mana kuɗin nan, alhamdulillah, amma yanzu ba mu san matsalar da take faruwa ba, ko daga 'yan kwamiti ne an tantance, amma abin yaƙi.
A rahoton Adam Abubakar inda layi kuwa, mazauna Gwabare a yankin Dan Hassan ne suka koka kan abubuwan more rayuwa da suka ce ba su da shi a yankin.
Ni ne Yahuza Garba mai unguwan Gwabare ne ni. Muna da matsala hanya, muna da matsala ta makarantu na Islamiyya, ba mu da wuta, ba mu da ruwa cikakke. Domin kaga masallacin mu can ma na Juma'a ba mu da sifika, ba mu da solar da za ta kai mana hasken da za a haska masallacin da fankokinsa da shauransu. Karamar hukumar Kura ce lokan galma.
Idan kuma muka kara gaba, a rahoton Hassan Mahmudu Ya'u ya zanta da Aisha Bakar Gombe, wanda ta ce sai ta yi kwana 60 a daji don kama 'yan bindiga da barayin daji.
Sarauniyan bindigan Adamawa kuma komanda Nigeria Hunters and Forest Security Service. Ni dai wannan abun gadansa na yi tun iyaye da kakanni. Tun daga na fara aikin nan ban taba jin wani abu kamar ni mace ba. Yanda mazan suke yi haka nake yi, kuma duk inda ake shiga da ni ake shiga tun farkon abu har zuwa yanzu. Ban ajiye makamina ba kuma babu ranar ajiyewa.
Mu karkare da rahoton mazauna unguwar Tukuntawa da ke karamar hukumar Birni, wanda suka yi kira ga gwamnan Kano da gyara masu titin su da ya taso daga Sharaɗa zuwa gidan zu.
Kan magana hanyar mu da ta tashi daga bakin gidan zu ta ratso Tukuntawa ta fada gidan maza ta haɗe da Sharaɗa kuma ta tafi sabuwar gandu. Hanya ce wacce take babba hanya, amma ta farfashe ta lalace.
To anan za mu taka birkin zazan a daidai wannan lokaci. Ni direban a wannan rana Tijjana da mu nake cewa mu tara a gaba.
To ga kuma wasu na Suleiman Ɗanladi ta shigo da rahotannin wasu daga cikin batutuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Akwai batun da shugaban ƙasar Amerika wato Donald Trump ya bayyana cewa zai iya kawo wa Najeriya hari kan cewar ana kashe Kiristoci. Har ma aka ji sanatan nan wato Sanata Ali Ndume yana cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta yi gaggawa wajen kare mutuncin ƙasar nan a idon duniya. Tuni ma dai ɗan asalin ƙasa Najeriya wato Suleiman Isa Isa, wanda yanzu haka yake aiki a matsayin soja a ƙasar ta Amerika, ya fito ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewar ya yi rantsuwa da kare kundin tsarin mulkin Amurka, amma ba zai iya farmaki don kashe iyayensa ba saboda wani zargin ƙarya na kisan Kiristoci a ƙasar nan. To duka dai a ƙasar Amerika, tsohon mai gabatar da ƙara a Amurka wato Ron Filipkowski ya ce sai dai su duba yiwuwar Trump na da taɓin hankali, inda al'umma da dama suke cewa Allah ya tsare mai tsare mana imaninmu ya kuma kare ƙasar mu. Sai kuma wasu da ke cewar anya ko Donald Trump ya yi bincike da kyau, to ai an ma fi kashe musulmai akan Kiristoci. Su kuwa ra'ayin wasu cewa suke Allah kar ya bashi iko, domin ko duk ƙasar da ya saka hannu a ciki ta gayyara suke a duniya. Sai kuma wasu da ke bayyana ra'ayinsu da cewar ya kamata 'yan Najeriya mu haɗe kanmu. Labarin mu mai biye masa baya kuwa shine labarin da jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wanda aka fi sani da Malam na Ta'ala a cikin shirin Daɗin Kowa ya rasu bayan da ya shafe tsawon lokaci yana fama da rashin lafiya, inda al'umma ke cewar Allah ya ji kansa ya gafarta masa, yayin da ra'ayin wasu ke cewar duniya ba matabbata ba. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To kafin mu karkare, ina masu fama da laluran nan mai wahalar sha'ani, to fa ga dama ta samu. Malam Salisu mai kasadin yana kira ga duk masu wannan lalura mai wahalar sha'ani da su garzayo kasuwar Famsanta cikin NUJ Sakatariya, shago mai lamba 5, za a ba da maganin wannan lalura kyauta har tsawon sati guda za a yi ana bayarwa ga duk wanda ya san yana da wannan cuta sai hanzarin zuwa. Domin ƙarin bayani kuma sai a kira lambar waya 08037582834. Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi. Wassalamu alaikum.